Mazauna karkara al'umma ne da ke taka muhimmiyar rawa wurin samar da nau'ukan abinci mabambanta, amma sai dai rashin ingantattun hanyoyi na kasancewa babbar ƙalubale gare su wurin fitar da abin da suke nomawa cikin damuna, inda suke fama da baƙar wahala kafin su kai ga fitar da abin da suka noma zuwa cikin gari. Na ziyarci wata hanya da ke haɗar da karkara aƙalla biyar a wani yanki na ƙaramar hukumar Ganye nan jihar Adamawa. Ga kuma abun da wasu da ke bin hanyar suka bayyana mun.
Muna shan wahala sosai. Ka sa amfani, muna fidda amfani yanzu. To shine damuwanmu.
Muna nan hanyar mu gaskiya koyaushe muna wahala kan hanyar mu kowane shekara. Idan da hali da taimaka mana, taimaka mana bisa ga hanyar mu, muna shan wahala kowane damuna. Dare da rana ba mu da abun hawa mai kyau a hanyar mu, abubuwa da dama ba su ba mu da shi. Kawai dai mu dai ko da dan kwalbati na dinga na sha mu a daidai inda muna shan wahala.
A cewar Ibrahim Musa, wani da na zanta da shi, tun tashi daga watan 4 har zuwa sama, motoci ba su iya bin hanyar sai watan 12, inda a yanzu suke fama da mashina, wanda hakan ke jefa su cikin gagarumar wahala kafin su iya fitar da kaya.
Mota baya shiga, mashin sai ya sa wahala kafin nan ya je Ganye. To kafin nan mu zo sai mun sha wahala. Mota kafin nan ya shiga wannan hanya sai watan 12, watan 1, 2 zuwa gaba. Da rani kenan fa. Amma da damuna kam ko ta yaya mota baya zuwa wannan hanya. Ka gane yayi? To matsalar mu hanyar nan kenan, ba mu da abun hawa mai kyau. Ga mu nan dai muna ta shan wahala hanya, muna ɗaukar buhuna, gashi nan muna ta shan wahala ne, shikenan hanyar mu, damuwar mu hanyar nan.
Shi kuma nashi ɓangaren, Malam Abubakar Gamtun Jimilla ya bayyana cewa sun shafe tsawon lokaci suna miƙa ƙoƙon baransu ga hukumomi kan a gyara musu hanyar, amma har yanzu ba ta sanja zani ba, inda ya ƙara da kiran gwamnati kan ta dubi yanayi da suke ciki tare da kawo musu agaji.
Ya daɗe muna kuka ga gwamnati a gyara mana wannan hanyar, amma ba mu samu ba. Ban sani ba ko zuwan kadan zai zama da alfarma za su ji daga wajenka. Abin da ya ɗauka Gamtun Jimila, Gamtun Sabire, Tafare har zuwa Ngurore, moto baya shiga. Sai dai muna fama da mashina, mashina ma kaga yadda muke fama.
Da fatan hukumomi sa yi duba kan wannan matsalar tare da kaiwa al'ummar karkaran ɗauki. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Adamawa.